Musalsal kamar sarƙa ce da wannan take bin wannan, wannan take bin wannan, wannan take bin wannan. Kamar yadda muka sani, tun lokacin jahiliya, sai na Abubakar Siddiq, Allah ya kare da a gare shi, abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bijiran masa da musulunci, ba a samu wata matsala ba, nan da nan ya karɓi addinin musulunci. Wannan an samu ruwayoyi da dama da suka nuna musuluntar Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kare da a gare shi. Daga cikinsu cewa ya yi wani mafarki. Wannan mafarkin da ya yi, sai ya ga a garin Makkatul Mukarrama wata ya faɗo ƙasa. Bayan watan ya faɗo kuma ya faffantsama cikin gidajen garin Makka, sai dai wanda ya faɗo gidan Sayyidina Abubakar Siddiq ya fi kowanne girma, ya fi kowanne girma. To da ya farka sai ga cewa lallai wannan mafarki bai kamata ya kitimaninsa, bai kamata ya ɓoye shi ba, ya kamata ya je ya nemi masana mafarki don su fassara masa. Ya je ya sami waɗanda suke ahlul kitabu ne a lokacin, suka fassara masa cewa lallai cewa akwai annabi da zai zo nan kusa, wannan annabin kuma kai kana kusa da shi haƙiƙanin kusa. Jin wannan da sai da Abubakar Siddiq ya yi, sai ya ji daɗi, ya yi farin ciki. Shi sa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zo ka shiga addinin musulunci, ba a samu wata tantama ba, ya karɓa addinin musulunci, tunda ya san maganar tun gabanin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ɗaya ke. Na biyu, malamai suka ce Annabi alaihi salatu wassalam wani lokaci sun fita irin kasuwancin da suke da shi da Sayyidina Abubakar Siddiq. Saboda haka lokacin da suka tafi wannan kasuwancin, Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kare yadda a gare shi, sai ga wani mai bauta na Yahudu yana faɗar alamomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su ne alamomin annabin da za a aiko. Saboda haka karab a kunnen Sayyidina Abubakar Siddiq. Ana aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga cip abin da ya ji daga gurin wannan malamin Yahudawa, ya gan shi aikace a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ina bujiran masa da musulunci, nan da nan ya karɓa ba tare da an samu wata jayayya ba. Abu na uku, kamar da Ibn Asir ya kawo wannan magana a cikin littafinsa, wani lokaci sai da Abubakar Siddiq ya tafi zuwa ƙasar Yaman. Da ya tafi ƙasar Yaman, sai ya wuce da wani mutum da ake kiransa da suna Mu'ammar. Mu'ammar yana wucewa ta gunsa. Wannan Mu'ammar ɗin shi ma ɗaya ne daga cikin ahlul kitabi, kuma sun karanta sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan karantawa, sun karanta duk irin sifofin waɗanda suke tare da su, kamar yadda Allah ya gaya mana cewa a cikin Alƙur'ani akwai sifa ta sahabban manzon Allah, kuma akwai sifa ta sahabban manzon Allah a cikin Injila. Saboda haka ya kira Abubakar Siddiq, suka zauna, duk ya gaya masa cewa bayan ya ga sufofi na alamu na sahabban manzon Allah a mu'amala da jiki na Abubakar Siddiq, sai ya kiransa ya ringa ba shi labarin cewa akwai fa annabi da zo a ƙarshen zamani, kuma na ga alamun kai kana ɗaya daga cikin sahabbansa, saboda haka har ya ce ka gaishe min da shi. Jin wannan abu ke da wuya, Ina dawowa garin Makka sai ya samu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi annabi ne, Allah ya aiko shi. Sai tashi ya tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bijirar masa da musulunci. A take ya karɓi musulunci, amma sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ba zan yi wannan maganar a bisa wai dalili na musu ba, zan yi maganar ne a bisa dalili na isbati, tabbatarwa nake so na yi. Sai ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, menene dalilinka a bisa wannan magana da kai cewa kai annabin Allah ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ai dalili na ba wani dalili ba ne illa abin da wannan Bayahudan ya gaya maka a ƙasar Yaman, har kuma ya baka sako cewa idan ka zo ka ce kana gaishe ni. Yace wannan shine dalili na. Nan da nan sai da na Abokan Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓi addinin musulunci. Daga nan abin da yake a gaba shine as-sabiqina ila al-islam, waɗanda suka yi rigaye zuwa karɓar addinin musulunci. Muna farko farkon musulunci, muna farko farkon yadda musulunci yake da raɗaɗi da ƙuna ga waɗanda suka karɓe shi da nau'i nau'i na azaba. Wannan babi za mu magana kan waɗanda suka yi farkon shiga addinin musulunci na daga muhajirai, sannan da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon aiko shi, kuma suka taimaki kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da waɗannan mutanen ne fa musulunci ya kai duk inda ya kai a duniya. Ƙoƙarin ƴan waɗannan mutanen kaɗan da juhudinsu ne da ƙoƙarinsu ne musulunci ya karaɗe duniya ga baki ɗaya. Daga cikin waɗannan mutanen kuwa akwai Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da mahaifiyarsa Sumayya, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da babansa Yasir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Suhaibun Rumi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wa Bilal, da Sayyidina Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wal Miqdad, da kuma Sayyidina Miqdad, Allah ya ƙara yadda a gare su gabaki ɗaya. A Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a farkon kiran musulunci ya ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wani annabi mai suna Muhammad. Farkon su ne awa'il wurin farkon shiga musulunci. Jin wannan ke da wuya, irin ga bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ga bibiyarsa, ina jin Alƙur'ani, nan da nan kuwa Alƙur'ani ya daki ƙirjinsa. Saboda haka ba ai wata wata ba, ya tashi ya tafi. A lokacin musulmai suna gidan Daru Arkam bin Abi Arkam, a nan suke bautawa Allah subhanahu wataala. Za mu ji me yasa ba sa zama a Maka a nan gaba, me yasa ba sa zama a gindin Ka'aba, tunda nan ne matattar inda ake addini. Sai su tafi can kan dutsen Safa, gidan Arkam bin Abi Arkam, a nan suke haɗuwa su bautawa Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ya tafi can. Ishe lokacin da na zara jiki na tafi, ina zuwa gindin ƙofa sai na game da Suhaibu bin Sinan a gindin ƙofa, shi ma yana tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da wasu sahabbai kaɗan suna ciki. Ishe da ni da Suhaibu sai muka shiga, muka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mun zo gurinsa ne don mu karɓa addinin musulunci. Nan da nan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya laƙana musu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suka karɓa addinin musulunci. To yin wannan, shi Ammar mai rauni ne, ba zai iya yiwa ya taho kullum ya taho ya riƙa hawa dutsen Safa Yana shiga wannan gidan na Arkam bin Abi Arkam. Saboda haka sai ya riki gidansa shine masallaci, da shi da mahaifiyarsa da mahaifinsa duk a nan suke yin sallah, amma fa a ɓoye. To shi kuma ga Alƙur'ani ga yadda yake. Duk lokacin da mai karatun Alƙur'ani yake karatun Alƙur'ani, musamman a ce yana fahimtar abin da yake faɗa, in a zuci yake yi sai karatun ya fito fili, in a fili yake yi har na kusa da shi ma ba sa ji, har sai ya ɗaga murya ma na nesa da shi yana ji, saboda halawar Alƙur'ani, saboda daɗin Alƙur'ani. Saboda haka wannan matsalar ita ta samu Ammar da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Ba su sani ba ma suna karatun Alƙur'ani har muryarsa ta ɗaga. Sauran Ƙuraishawa sai suka zo jiyo sautin Alƙur'ani a gidan, sun san kuma gidan nan na suwaye. Nan da nan kuwa suka shiga wannan gidan, suka kamo wa'annan bayi na Allah, suka dinga azabtar da su, suka kawo Ammar suka kwantar da shi a kan sahara lokacin da rana ta take. Duk wanda ya je Makka ya san irin yadda rana take takewa, 40 40 da kaza, haka rana su take mai tsananin zafi. Da su da Madina duk haka Allah subhanahu wata'ala isa rayuwarsu take. Fito da su cikin rairayi, wanda malamai suke cewa rairayin nan da za a kawo ɗanyen nama a sa da sai ya dahu saboda tsananin zafin sahara. Amma haka ake zuwa a kwantar da shi Ammar bin Yasir, a cire man riga, sannan a ɗauko ƙaton dutse a sanya a kan ƙirjinsa, sannan a dinga masa bulala, sannan ‘yan yatsunsa na ƙafa da na hannaye haka za a kwantar da su, a ɗauko garwashi a dinga ɗorawa a kansu ana ƙona su. Duk dan ya ce ya kafirce da Muhammad, amma ko a jikinsa ba zai ce ya kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi da mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa Sumayya, haka suka ci gaba da azabtar da su azaba mai tsanani, kuma babu wanda ya isa ya zo ya nemi icece su, babu wanda ya isa. Annabi alaihi salatu wassalam yakan wuce ya gansu ana azabtar da su, amma ba yadda zai, amma ya san wannan azabar aljanna za ta zama a gare su. Shi isa tun daga nan duniya iwa Ammaru shaida ta cewa aljanna zai tafi. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce waɗanda za su kashe Ammar mutane ne azzalumai. Ka ko an zalimi ya kashe ka, ai kaga aljanna za ka tafi kenan, ka rataya a kansa. Tun daga duniya Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi wannan shaida. In ya zo ya ga ana yi musu wannan azaba, tare da cewa zuciyarsa ba ta so, amma ba yadda zai yi. Waɗanda suka mallake su gaba suke da shi, in ya ce su siyan masa ma ba za su siyan masa ba. Sai dai kawai ce sabran ali Yasir, ku yi haƙuri alayen Yasir, fa inna mau'idakum aljanna, makomaku aljanna ce ba wata aba ba. Idan duk irin tsananin cutarwar da za su yi muku a nan, ku yadda ku jure, amma kar ku kafirce da Allah, kuma kada ku ce kun janye ni annabin Allah ne, ku zama kun yi sumudi akan haka. Ku yadda Allah ɗaya ne, kuma ku yadda ni annabin Allah ne, amma na tabbatar muku da cewa ƙarshen ku zai zama aljanna, a lokacin da su kuma ƙarshen su zai zama wuta. Haka Abu Jahal ya ɗauko ita ma Sumayya mahaifiyar Yasir, ya rinka azabtar da ita a gaban ɗanta, a gaban mijinta. Ya Dinga cutar da ita, ya dinga mata nau'i nau'i na azaba, sai su sana shi ba. Har a ƙarshe, saboda zalunci irin na Abubakar, ya ɗauki mashi ya caka a farjinta, saboda limewar da ya sai da har ya taɓo kayan cikinta. Baiwa Allah na haka ta faɗi rigiza ciki wanda yake raunan ne. Dama an gama galabaitar da shi, an azabtar da shi, sannan kuma ya zo yi mata wannan mummunar azaba a gaban ɗanta da mijinta. Haka ta faɗi tana shahida. Ita ce farkon a cikin musulmi wacce aka fara shahidantar da ita. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Wannan ɓangaren Yasir da Ammar na mahaifiyarsu Sumayya kenan. To waye suka musulunta tare da shi? Shine Suhaibu Rumi. Suhaibu Rumi ɗin nan, in an ce Ar-Rum, wasu suna ganin mutumin Farisa ne, saboda an ce Ar-Rumi, amma ba mutumin Farisa ba ne, Balarabe ne tami. Ga nasabarsa: huwa sahabi al-arabi al-jalil Suhaib bin Sinan bin Khalid bin Amr bin Tufail bin Amir bin Jandala bin Sa'ad bin Khuzaima bin Ka'ab bin Sa'ad an-Namudi. Walaysa kama urifa bir-Rumi, ba wai shi mutumin Rum ba ne kamar yadda aka san shi da sunan Ar-Rumi. Namari al-ab wa Taymi al-um. Kabilar mahaifinsa ta dangana zuwa Annamari, kuma ta mahaifiyarsa ta tafi zuwa Attamimi. Yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suke raunana, wanda ba su da ƙarfi, wanda mutanen Makka sun azabtar da shi hakikanin azabtarwa, irin yadda aka yi wa'ancan da muka faɗa a baya. Amma ya labarinsa yake a lokacin jahiliya? Lokacin jahiliya, shi Suhaibun Rumi, mahaifinsa gabanin musulunci ya yi aiki, wali ne shi a gurin Kisra a kusa wata madina da ake kiranta da suna Abla a ƙasar Iraki. Saboda haka wali ne shi a gurin sarki Kisra na ƙasar Iraki. Mahaifin Suhaibun Rumi ya yi rayuwarsa a gurin mahaifinsa a wannan gari na Abala da yake ƙasar Iraki, kuma ya yi rayuwa kyakkyawa saboda matsayin mahaifinsa. A gefen Furat, wannan ƙorama ta Furat, a nan suka yi rayuwarsu da shi da mahaifinsa da kuma wanda yake wa wali, shi ne sarki Kisra. Dalilin da ya sa ko ake ambatansa da Rumi, ko kuma ake masa laƙabi da Suhaibun Rumi, da kalimatu Rumi din, yana yaro aka kawo hari a bisa garin da iyayensa suke. Bayan an kawo harin, sai suka ɗauke shi, sai suka tafi da shi ƙasar Rum, Farisa ke. Saboda haka nan ya zauna, ana nan ana nan, sai suka zo suka siyar da shi ga wani mutum daga Bani Kalb. Shi kuma ya siyar da shi zuwa wani mutum. Wannan mutum har sai da ya ‘yanta shi, wanda yake mai suna Abdullahi bin Jad'an At-Tamimi. Dalilin da ya sa ko ya ‘yanta shi, saboda ya fahimci Suhaib mutum ne mai zaka, ina da ƙwaƙwalwa matuƙa gaya, kuma ya iya harkar siye da siyarwa. To da ya fahimci wannan, sai ya ‘yanta shi. Da ya sami ‘yanci, shi kuma sai ya zama ya shiga kasuwanci sosai. Bayan ya shiga kasuwanci kuma, Allah subhanahu wata'ala isa masa albarka a cikin kasuwancin nasa, zama ya tara abin duniya. Ana haka sai ga musulunci ya shigo. Suhaibun Rumi sai ya ji cewa an aiko annabi mai suna Muhammad, yana cewa a daina bauta wa Lata da Uzza, a zo a bauta wa Allah shi kaɗai, Kuma shi ɗin nan annabi ne da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi ya zuwa ga baki ɗayan al'umma. Jin haka ke da wuya, saboda Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa sanyin rai da sanya shiga addinin musulunci, shi ma nan da nan sai ya tashi ya tafi Dara Arqam. Da shi ne yana zuwa, gabanin ya shiga sai suka yi karo da Ammar bin Yasir. Da shi ne sai suka shiga gaba ɗaya su biyu a lokaci guda suka karɓi addinin musulunci. Sai Rumi shi ma haka ya ci gaba da fuskantar azabtarwa da cutarwa da zalunci daga gurin mutanen Makkatul Mukarrama, wato Qurayshawa kenan. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hijira, to Suhaibu ya yi ƙoƙari ya ga ya bi shi sun tafi tare, amma Allah subhanahu wata'ala bai kaddara masa haka ba, sai ya zama Qurayshawa sun zo sun tsare shi, sun hana shi ya tafi, suka hana shi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake bayan dukiya da Allah ya bashi, kannas ne. Kannas, in an ce kannas shine mai ɗaukan ɗaiɗe. Mutum ya laɓe duk taron, in dai ya saita ka daga nesa ya harbe ka, to sai ya same ka. Yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan baiwa. Da ya fita zai tafi sai suka tare shi. Sai ce, to bari an gaya muku wata magana. Kun san dai Allah ya hore mun harbi, saboda haka an fafata za mu da ku, kowa zan iya ɗauke shi a nan. Saboda haka ko dai ku yadda ɗayan biyu, in ma mu fafata da ku, ko kuma in sanar da ku inda dukiyata take, ku je ku ɗauka a garin Makka. Suka ce shikenan, gaya mana inda dukiyar take. Ya gaya musu cewa tana guri kaza da kaza da kaza da kaza, a nan dukiyata take, ku je ku ɗauka. Kaga irin jihadi na sahabban manzon Allah. Ka duba abin da ya tara, amma ce su je su ɗebe kaf. Shi ba wannan ne a gabansa ba, babban abin da yake gabansa shine ya kuɓuta da imaninsa. Suka yadda suka koma, suka je suka ɗiba abin da za su ɗiba, shi kuma ya ɗau hanya ya tafi. Yanzu dan Allah dan annabi, waɗannan matsalolin ba fa shi kaɗai ne Qurayshawa suka kwashe wa dukiya ba. In mai karanta tarihi zai tabbatar da haka. Wancan zai tafi a ce sai dai ka fita kai kaɗai, daga kai sai rigar da take jikinka, duk abin da yake jikinka mun cinye shi ganima. Kuma haka mutum zai fita ya bari. Da yawa haka suka hijira, da yawan su haka suka hijira. To amma me ya laifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi yaƙin Badar? Ya tura sahabbansa cewa ya samu labarin cewa su Abu Sufyan sun dawo daga biladin Sham sun siyo kayayyaki, a je a tare su a ƙwace wa'annan kayan. Yanzu ba sakamakon abin da aka zalunci sahabbai ba ne aka hana su fitowa da shi. In sun ƙwace wannan kayan nasu ne ko ba nasu ba? Nasu ne. To asifil bahar kwatankwacin irin wannan, amma har wasu suke kallon hadisin su ce wai annabi sallallahu alaihi wasallama a fahimtarsu da hadisin, saboda ana so a ƙaryata hadisin, a ƙaryata wanda ya rawaito hadisin, suke cewa wai manzon Allah ya tura a fashi, annabi ya tura a fashi. Tsarin da aka bi a gun Sifil Bahar da tsarin da aka bi gurin tafiya yaƙin Badar duk ɗaya ne, ba bambanci a cikinsu, duk ɗaya ne. Amma saboda ƙin Allah a canja abu, wai a ce wai ya tura a fashi kamar annabi alaihi salatu wassalam. Amma an ka ɗauko ta hadisan da suka yi magana a kai, ba za ka ji inda aka ce annabi ya tura a fashi ba.
Wallahi. Sariya ce, shi bai je yaƙin ba, ya tura rasaf ne a je a yi musu dako. Dako sunansa fashi a Hausa. An ce ka je kai dakon wani, fashi kenan. Saboda Allah. Yanzu sannan abu na yanzu ba ɗazun da muka ce alharbu khid'a ba, alharbu khid'a. Yanzu kana so ka yaƙi mutum, shi yana so ya yaƙe ka. Duk hanyar da zaka bi ka karya shi zaka bi ko ba zaka bi ba? Bari an kawo mana misali na nan kusa kusa. Qatar, Saudiya da Misra da Bahrain da Imarat, ita ce wannan ya sunanta Dubai ko? Wannan ƙasashen kusan sun sa ta a tsakiya, sun sa Qatar a tsakiya. Wani abu sai ya haɗo su lokaci guda suka haɗu. Daga cikin abubuwan da suka haɗa su, kun san an yi juyin mulki a ƙasar Misra lokacin da aka zaɓi Mursi, Allah ya gafarta masa. Sisi ya zo ya masa juyin mulki, aka fatattaki 'yan Ikhwan da yawa. 'Yan Ikhwan sun koma Qatar, da yawa sun koma Qatar. To daga cikin dalili sun ce su kore, sun ce ba su kore su ba. Sauran kuma abubuwan bunut ɗin da yawa sun ki. A take suka ce sun yanke mu'amala da Qatar gabaki ɗayansu. Duk abin da ake shiga da shi daga waɗannan ƙasashe guda huɗu aka yi shi ƙasar Qatar, a ranar sun yanke shi. Kuma duk abin da yake mallakar mutanen Qatar ne a Saudiya, akwai wani Abdallah kwanan nan ya dawo daga Qatar, muke hira da shi, ya ce sun koro musu raƙumi ya fi 10,000 a lokaci guda. Ya ce da su mutuwa suka yi a cikin Sahara, suka so su kasara su. To kaga a nan idan suna tsoron cewa kada Shi'a ta shiga cikin ƙasar Qatar, sun ba da dama don suna sanar da wannan hisar ɗin. Iran sai ta ɗauki al'amuran Qatar gabaki ɗaya, ita take kai musu kaya. Sannan Turkiyya ita ma ta ɗauka. Da Iran da Turkiyya su suka rinka taimakawa Qatar, kuma har yanzu halin da ake ciki. Kaga hanya ce ta yaƙi, amma ba ta makami ba, ta me? Tattalin arziki. A gama rusa tattalin arzikinka, da abin da aka zo maka da shi sai ka yarda da shi. Ai hanyar yaƙi tana da yawa, ba sai an ɗauko makami ba. Alharbu khida. To shi kenan, su mushrikan Larabawa sun ma manzan Allah ka sun musabban manzan Allah, su kuma sun samu dama sai su kasa ramawa. Shi ne kawai wani ya ja da baya, ko dai yana so, ko dai ana so a ci mutunci mai ruwaya, ko kuma ana so a wulaƙanta abin, a ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a fashi. Ko kunya mutum ba zai ji ba, ko kunya mutum ba zai ji ba. Abin da nake faɗa, idan ka ga irin wa'annan abubuwan kai musulma ba a irin nazariya ka cewa wannan hadisin da ibi ne kawai, ce ne da ibi ne ka wuce ko. Amma ka fito da wata magana mummuna wacce za ta zama su, to shikenan. Yanzu wanda ya ce Annabi alaihi salatu wasallam ya tura a fashi, kaga yayi daidai da Yahuda da Nasara da Turawan zamanin nan da muke ciki. Dan duk yaƙoƙin manzon Allah sun ce Annabi fashi yayi. Ya mara musu ko bai mara musu baya ba? Ya mara musu baya. Saboda haka jama'a san abin da za a riƙa faɗi. Amin ya rab, amin ya rab. Saboda haka haka Suhaibu ya bar dukiyarsa, yana ci yana gani, ya fita ya tafi Madinatul Munawwara dan ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kuɓuta da ne imaninsa. Annabi alaihi salatu wasallam yana hango shi, ya ce: "Rabi halabai'u ya Aba Yahaya, rabi halabai'u ya Aba Yahaya." Yace: "Wannan ciniki naka yayi riba ya Aba Yahaya, wannan ciniki naka yayi riba." Kaga kenan yana nuna masa cewa fansar kansa ya fito. Shi kuma daga jin wannan sai ya maiwa da manzan Allah magana cewa: "Wallahi ya Rasulallahi, ma sabaqani ilayka ahad."
Ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, ba wanda ya riga ni zuwa gurinka, ba wanda ya riga ni zuwa gurinka. Wa ma akhbaruka illa Jibrilu alayhi salam. Ce ba wanda ya baka labarin abin da ya afku tsakanina da Qurayshawa ba ce sai mala'ika Jibrilu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. To a wannan ne fa wannan ayar ta sauka cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Allah madaukakin sarki ce akwai daga cikin mutane wanda suke siyar da kansu, su fansar da kansu. Kaga shi dukiyarsa ya bayar ya fanshi kansa. Ibtiga'a mardatillah, ba dan komai ba sai dan neman yardar Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, Ubangiji mai rangwame ne ga bayinsa. Kaga kenan daga nan zaka tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala ya karɓa aikin da Suhaibur Rumi yayi. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Daga cikin waɗanda aka azabtar akwai baki ɗan uwanmu sai na Bilal bin Rabah. Kwanan nan na gani Al Jazeera an yi hira daga wani daga cikin jikokin jikokin jikokinsa. Kwanan nan na ga wannan hira a tashar nan ta Al Jazeera. Kamar da muka sani, Bilal mutumin Habasha ne kuma baki ne kamar mu haka, amma fa iyayensa ne 'yan Habasha, dan shi ba a Habasha aka haife shi ba, shi a Makkatul Mukarrama aka haife shi. Ba da hadisatul fil bi salasatu sinin, bayan an yi matsala ta giwa da shekara 3 ko da shekara 2 aka haifi Sayyidina Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sayyidina Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ma na ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga addinin musulunci a farkon tafiya, yana ɗaya daga cikinsu. An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sayyidina Abubakar wata ran sun fita, sai suka fake a wani kogo. Suna cikin wannan kogon sai suka ga shi sayyidina Bilalu da dabbobin ubangidansa Abdullahi bin Jada'an, gabanin ya siyar da shi ga Umayyah bin Khalaf. Gabanin ya siyar da shi ga Umayyah bin Khalaf, sai suka gan shi da wannan dabbobin, dan da shi dama haifaffe ne a Makka kamar da na faɗa. Shi Abdullahi bin Jada'an ya kasance yana da bayi ababen mallaka ɗaya bayan ɗaya har guda 100 a garin Makkatul Mukarrama. Amma yana ji an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'annan bayan nasa gabaki ɗaya, saboda ƙinsa da yake wa addinin musulunci, sai ce gabaki ɗayansu su fita daga cikin Makkatul Mukarrama, ba don komai ba sai don kada su karɓa addinin musulunci. Sai Bilal, ashe a nan kuma kaddara take, kaddara ta riga fata ko a nan kaddara take. Saboda haka ana nan ana nan, sai na Bilal yana kiwon wannan dabbobi, ina kiwon dabbobi. Wata ran sai je ta inda Annabi alaihi salatu wassalam suke zaune da shi da Abubakar Siddiq. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya kai wannan mai kiwo, ba ka san mana nono daga cikin waɗannan dabbobin naka ba? Sai ce a cikin dabbobin na akwai wacce take da mai haka busasshiya. Ya ɗauko ta ya kawo manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya daki hantsarta kamar yadda abin da ya afku a gidan Ummu Ma'bad. Ya daki hantsarta, ina dukan hantsar sai ga nono ina ɗaga hantsar, tana ɗaga, tana ɗaga. Annabi alaihi salatu wasalam da kansa ya ce to kawo min abin zubawa kamar tasa haka, ya ringa tatsan nonon da hannunsa mai albarka, ya riƙa tatsa, ya riƙa tatsa, ya ɗebi iya wanda zai sha, Annabi ya sha. Sannan ya sake sa abin, ya ringa tatsa, ya ringa tatsa, ya ɗebo sai da na Abubakar Siddiq, ya ba Abubakar shi ma karɓa sha. Sannan ya sake tatsa, sannan ya ba sai da na Bilal ya sha. To Bilal a wannan lokacin shi ma labarin musulunci ya je mar. Bayan Sun sha su uku sun ƙoshi. Sai ya ce, ya sunan ka? Ya ce Bilal. Ya ce, za ka iya karɓa addinin musulunci? Ce, me zai hana, zan karɓa. A take na kana masa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya zama musulmi. Bayan ya zama musulmi, ya ɓoye, annabi ya ce ka ɓoye musuluncinka. Na ɗaya dai kai bawa ne, kuma ba ka da ƙarfi, kuma ba ka da komai. Ka ɓoye musuluncinka, ka ringa yin su a ɓoye, kada ka bayyana, don ka bayyana za su cutar da kai. Aiko da musuluncin ya karɓa a zuciyarsa, wata ran da ya je gurin Lata da Uzza duk sai ya zage su, har ya tofa musu miyau. Saboda haka aka zo aka gaya Abdullahi bin Jad'an. Bayan an ba shi labari ya ce haka, ya ce haka. Sai ce to a ɗauki raƙuma guda 100 a je a yanka wa Lata da Uzza, shi ne sakamakon abin da Bilal ya yi musu. Haka aka ɗauki raƙuman nan guda 100, aka mutane sun samu abinci kenan. Aka yanka su kuma duk suka ta ja zuwa gidajensu. Don da dai Lata da Uzza ba zai iya cin abinci ba. Yawwa. Jinin dai a yanka mar, yawwa, amma ba za su iya ci ba. Shi ma jinin in yi wari Lata da Uzza ba zai iya kwashe ba ko ya ce a kwashe, sai dai su su kwashe. Ai wanda Allah ya batar da shi ba zai zama mai shirya ba har abada. Har abada. Isa kullum muke addu'a Allah shiryar da mu. Ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisantarta. To sai sakamakon da zai biyo kan Bilal. Sai ya zama ya zo ina yadda ake wa nalako a ɗaura masa igiya. Ai kaga bin sa ake, ai afuwan ba nalakon ba ko goro, afuwan nalako ya haƙuri ba da shi nake ba. Goro, an kuma da goro a nan to. Yawwa. Goro yadda ake ɗaura masa igiyar nan, ana kiɗa ana tashi gari ya waye goro ko? To haka aka riƙa yau Bilal. A ɗaura masa igiya ba riga a jikinsa, a riƙa zagawa da shi kwararo kwararo, loko loko, hanya hanya ta Makkatul Mukarrama. Yara suna fitowa tun daga shi baki ne iri na, ana tsokanarsa, ana zuwa ana taɓa shi, ana tsokanarsa. Wannan shine mafi sauƙin cutarwar da yasa aka riƙa masa. Mafi tsananin ta kuwa shine kamar yadda muka sani muka ji abun malamai, shi ma yadda aka yi wa ɗan uwansa a baya, amma haka aka riƙa yi ma. A fito da shi bayan rana ta ɗaga, daga shi sai riga, a kwantar da shi, a ɗauko ƙaton fa a ɗora shi a kan ƙirjinsa, a dinga zabga ma bulala. Suna cewa ba za mu ƙyale ka ba har sai ka kafirce da Muhammadu, kuma sai ka bauta wa Lata da Uzza. Don ya sake bakanta musu. Shi kuma abin da yake cewa kawai ahadun, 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 bi ma'ana Allah ɗaya ne, Lata da Uzza ba alloli ba ne. Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Kai, sahabbai, sahabbai, Allah ya ƙara musu karaman lahira. Ai sun yi abin da suka yi malam. Wallahi al'azim ba waliyi ba. In za a cure waliyi miliyan 1, billahi lazi bai darajar sahabi ɗaya ba. Billahi lazi bai darajar sahabi ɗaya ba. Amin. Annabi alaihi salatu wassalam cewa yi tuba liman ra'ani wa liman ra'a man ra'ani. Ce farin ciki ya tabbata ga wanda ya gani da wanda ya ga wanda ya gani. Wasu malaman suna fassara tuba da aljanna, cewa aljanna ta tabbata ga wanda ya gani da wanda ya ga wanda ya gani. Ka duba irin yanayin da suka riƙa shiga fa, ka duba ka gani. In kai ne a lokacin dama Allah ya san ma ba za ka iya ba, shi sa bai kai ka lokacin ba. Ai haka ne, Allah ta mana. Allah ma ya san ba za ka iya ba, ba ma za ka iya jurewa ba, shi sa bai halicce ka a lokacin su ba. Ai kaga cewa ya zaɓi Annabi Muhammadu Daga cikin Laraba, daga cikin kabilar Quraysh, daga cikin Banu Hashim, daga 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 daga. Kuma ya ce ya zaɓa masa ne sahabbai.